'Yan bindiga sun kashe wani makiyayi ɗan shekara 13 mai suna Abubakar Wada da shanu 36 a jihar Filato. 'Yan bindigar sun yi ta'asar ne lokacin da suke buɗe wuta kan shanun da ke kiwo a kusa da Inzon, wani ƙauye da ke gundumar Pan a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato. Jaridar Daily Trust ta ce shugaban ƙungiyar MACBAN reshen jihar Filato, Ibrahim Yusuf Babayo, ya tabbatar da faruwar lamarin. Sannan Ibrahim Yusuf Babayo ya bayyana cewa lamarin ya auku ne da yammacin ranar Talata lokacin da wasu makiyaya uku ke dawowa daga kiwo. Sannan a cewarsa 'yan bindigan sun riƙa harbin shanun, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar wani makiyayi ɗaya yayin da sauran mutum biyu suka tsere. Lamarin ya faru ne da yamma, zuwa yanzu mun ƙididdiga asarar shanu fiye da 80 saboda kashe 36, sannan kuma ba a san inda guda 49 suke ba. Mutanen ƙabilar Berom na daga Pan sun kai harin. Wannan abu ne mai ban takaici, makiyayin da shanunsa su ne tafiya cikin lumana ba tare da wani rikici ba. Muna kira ga dukkan makiyaya a jihar da su zauna lafiya, su bar jami'an tsaro su gudanar da bincike, kada kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Sannan sakataren ƙungiyar MACBAN a Barkin Ladi ya bayyana cewa ya sanar da dukkan hukumomin tsaro game da lamarin, kuma sun ziyarci wurin da harin ya auku. Sai dai sakataren ya zargi wasu daga cikin mutanen ƙabilar Berom da kai harin, yana mai cewa a ranar Lahadi ma an kashe shanu biyar a yankin. Sannan sai dai shugaban ƙungiyar Berom Youth Molders Association, Barista Solomon Dalung, ya ƙaryata zargin, yana mai cewa mutanensu mutane ne masu zaman lafiya. A matsayina na shugaba, zargin da ake yi kan mutanenmu na dukkan yankin Pan wata dabara ce kawai don nemo hujjar kai hari akan mutanenmu, don mutanenmu masu son zaman lafiya ne.